Yake sa ido kuma ya san me ke wakana ko me ke gudana dangane da sha'anin bukukuwanmu a yau, to ya san akwai hatsari kuma muna cikin danger, kuma akwai abin tsoro. Ya wajaba masu wa'azi, masu faɗakarwa, masu karantarwa da dukkan jagorori lallai su riƙa jan kunne da jan hankali akan wannan. Kuma lallai wannan lamarin, idan ba a samu wani juyin juya hali game da shi ba, to mustaqbal ɗinmu yana cikin barazana, future ɗinmu tana cikin barazana. Bayan abin da nake gane wa idona, kuma na samu zantawa da wasu daga cikin matasa a yau, samari wanda suna cikin waɗannan harkokin dumu-dumu, wanda ko shakka babu tasrihat ɗin da na ji daga bakinsu, abubuwan da suka bayyana mun waɗanda suke faruwa a yanzu game da bukukuwanmu, lallai abun tsoro ne ga dukkan mai hankali, ga dukkan wani ma'abaucin addini. Ko shakka babu wannan abun tsoro ne kuma abu ne mai tayar da hankali. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki. To wannan shine abu na farko cikin abubuwa biyar wanda wannan huɗubar za ta yi tsokaci a kansu idan lokaci ya ba da dama. ‘Yan uwa masu imani, mu sani cewa aure aya ce cikin ayoyin Allah, sunna ce cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa. Da wannan sunna ta aure ne ake kafa iyali, kuma ta hanyar ta ne ake tsare mutunci, kuma ta hanyar wannan sunna ce natsuwa take tabbatuwa, kamala take samuwa, walwala da jin daɗi ke tabbatuwa. Sai dai a wannan zamani namu lallai muna kallon waɗansu al'amura waɗanda suke faruwa a cikin bukukuwanmu na aure wanda suke gurɓata wannan tacacciyar sunna gareriya garai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke gurɓata ta, suke ɓata ta, suke daƙushe albarkar da ke cikinta, ta yadda suka juya wannan sunnar daga ɗa'a zuwa saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Suka juya wannan sunnar daga neman yardar Allah zuwa fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma jefa kai cikin fushinsa da uƙubarsa. Mu sani cewa biki a musulunci ba wani abu ba ne illa wani yunƙuri, wani motsi, wani movement ne wanda shari'a ta alamunce a yi shi domin samar da walwala da farin ciki ta hanyar da Allah ya yarda da ita. Wani shi ne biki a musulunci. Wani motsi ne da wani yunƙuri da shari'a ta yi izinin a yi shi, wato gwargwadon wato abin da zai yi daidai da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, don ka ji daɗi, ka ji natsuwa a cikin zuciyarka. Saboda haka in an ce biki a musulunci, i'lanul farahi ne was surur, wato kawai wata hanya ce da aka yadda ka bi ta wanda bata saba wa shari'a ba, don ka bayyana farin cikin da kake ciki, don ka bayyana jin daɗin da kake ciki. Wannan shine asalin makasudin abin da ake cewa al'irs, wanda al'irs shine angwanci ko kuma amarci ko biki. To wannan angwancin ko amarcin ko hidimar bikin, manufarta kawai shine an baka dama a shari'a domin ka bayyana farin cikin da kake ji a cikin zuciyarka, ka bayyana walwalar da kake ji da jin daɗin da kake a zuciyarka, amma fa fi hududi shari'a, ta hanyar da ba za ka yi fito na fito da Allah ba, ba za ka kangare ka bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma abin takaici da bakin ciki, a yau galibin matasa sun juya wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun juya wannan kyakkyawar halayya da ɗabi'a da shari'a ta zo da ita zuwa fito na fito da shari'ar Allah da kuma take dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu a wajensu wannan murna ne da kuma farin ciki.
Ta yadda bukukuwanmu a yau babu abin da ke cikinsu illa alfahari da neman suna da son nuna isa da almubazzaranci. Waɗannan yanzu su ne ababen da suka cika bukukuwanmu: al-israf, at-tabzir. A zo a yi ta ɓarna, a yi ta almubazzaranci, a yi ta saɓo na Allah, ta yadda matasanmu, saboda ba su san kansu ba, ka san in mutum bai san kansa ba ya shiga aku. Yana cikin abin da ya illata mu shine ba mu san kanmu ba, ba mu san suwaye mu ba. Don haka komai muka gani burge mu yake. Dama in baka san kanka ba haka ne. Shi yasa yana cikin makircin da Turawa suka mana, sai suka jahiltar da mu kanmu. Tarihinmu ingantacce, lafiyayye, sahihi, mai cike da bajinta da banƙaye, sai suka ɓoye shi, sai abin da suka ga dama suka san mana. Saboda haka sai muka waye gari ba mu san kanmu ba. Bincike ya tabbatar da duk duniya ba al'ummar da bata san kanta ba kamar ta Afirka. Duk duniya ba al'ummar da bata san kanta ba kamar ta Afirka. Me yasa mutanen Asiya ba sa bin Turawa? Saboda sun san kansu, sun san kansu, sun san kansu. Da haka ba za su taɓa miƙa wuya wa Turawa ba. Amma mu ɗan Afirka, mu kawai ‘yan bita zaizai ne. Duk abin da muka gani ana yi a Amerika ko Ingila, shi matasanmu suke sha'awa. Me yasa? Saboda ba su san kansu ba. Me yasa? Ba su san waye Bature ba, ba su san wace tsiyar Bature ya musu ba, ba su san illar da Bature ya musu ba, ba su san duk duniya ba su da maƙiyin da ya kai Bature ba, ba su san tarihinsu ba, ba su san tarihin yaya aka yi da Usmaniya Empire ba, yaya Bature ya yi da iyayensu da kakanninsu. Ba su san ma'arik, ba su san ma'arik ɗin da aka yi ba, yaya aka yi Bature ya sami gindin zama a inda suke, ya aka yi ya karɓi garuruwansu, waɗanne irin jini ya malalar, wace irin keta alfarma ya yi, wane irin cin mutunci ya yi, wane irin zalunci ya yi, wace irin barna ya yi, ya aka yi ya zo ya saka wato katafila ya rushe addinin Allah, ya rushe shari'ar da iyayensu da kakanninsu suka yi furfura wajen kafa ta. Ba su san wannan ba. Saboda haka sai yake burge su, sai suke ganin su wani mutum ne, saboda sun jahilci kansu. Amma a cikin namu, duk wanda ya san kansa yanzu, ire-irenmu, me zai burge shi a wajen Bature? Yaya za a yi sha'awa da mu da 'ya'yanmu? Me zai mu yi sha'awa a wajen Bature? Saboda mun san kanmu. To wannan yana cikin makircin da aka yi, aka cire history a makarantunmu, aka ban mu da shirman banza. Sai mutum ya gama sakandiri amma bai san komai game da history ba, domin history naka ba naka history ake baka ba, wasu labaru na banza ake baka. Yanzu yaran mu duk ba su san history ba, ba su san komai ba. Inda zaka tambaye su game da tarihin ƙasar nan, aka muka samu kanmu a wannan, wallahi ba su sani ba. Malaman ma ba su sani ba. Har ka je jami'a ka gama baka san komai ba. To da muka jahilci kanmu, shi yasa duk abin da muka ga yana kyalli sai mu ɗauka zinari ne. Dama in kai wawa ne, duk abin da ka ga yana kyalli sai ka ɗauka zinari ne, sai ka ɗauka azurfa ce. To shine halin da muka samu kanmu, ba mu san kanmu ba. Saboda haka duk wata al'ada in muka gani burge mu take. Namu al'adun masu kyau wanda Musulunci ya yarda da su, ya amince musu, ba sa burge mu, saboda ba mu san su ba, ba su ba mu sha'awa. To saboda haka sai matasanmu suka kwaso miyagun ɗabi'u da al'adu waɗanda suke gani a wasu wurare a ƙasashen kafirai waɗanda ba musulmi ba. Night night ɗin nan duk suka kwaso su, night kaza, night kaza, an fito da days, day kaza, day kaza, day kaza. Yanzu fa biki mu a nan, saboda bala'i tukunna, yanzu a irin Kano, wallahi tun Monday, auren da sai Asabar za a ɗaura shi, tun Monday ake fara biki. Tun Monday, Monday day kaza, day 1 za a yi kaza, Talata day 2 za a yi kaza, Laraba day 3 za a yi kaza, Alhamis day 4 za a yi kaza, Juma'a day 5 za a yi kaza, sannan Asabar kuma ɗaurin aure da hidimar kaiwa amarya, ita ma wata rana ce mai zaman kanta. Yaran musulmi kuma kowace rana fa, duk wata daga cikin ƙawayen amarya so take ta saka sabon kaya kullum, ya zama kayan da ta sa day 1 ba shi za a ganta da shi day 2 ba, wanda ta sa day 2 ba shi za ta saka day 3 ba. Kullum so take ta sa sabon kaya. Ya zama isa ne da alfahari da nuna kin kai, ya zama waɗannan ranakun duka kin tanadi kayan da za ki sa, kuma son ake ya zama sabo. To a ina za ta samu kuɗin? Kaji inda matsalar take.
Ko da ma'aikaciya ce da ake bata albashi, kai ko ma'aikaciyar gwamnatin tarayya ne, ƙarya take, salarin ta bai isa ta yi wannan abun ba. Kuma yanzu kun san bukukuwa sun zama series. Zai yi wahala a ce yanzu a birane a ce kin yi wata ɗaya baki da biki, yana wahala. Kuma ga nan bukukuwan duk haka suka koma. To ko ma'aikaciya ce da ake bata albashi, wallahi ƙarya take, bata isa ta cire albashinta ta je ta yi wannan shirman da shi ba. Ai ta san wahalar da take sha wajen aiki, ba za ta fara ba. To a ina za ta samu kuɗin? Kai dai ka san ko a gidansu, ko a sallah a gidansu, ka san dai ba a yi mata kaya kala biyar ko shida. Ko a sallah iyayenta ba sa ɗinka mata, balle kuma saboda biki. Kuma yanzu ankon ma ya koma shi ma na alfahari. Da anko sai a ɗan nemi mai ɗan sauƙi na 1000, 2000. Ina, yanzu sun daina. Yanzu anko don a nuna isa sai a ce ai ankon ma 25,000 ne, ai ankon wance 50,000 ne, ai ankon wance 60,000 ne. Wallahi haka suke. Kuma za a sa day one, two har zuwa six. To a ina za ta samu? Ina za ta samu? Ko saurayi ɗaya ta dogara da shi, to ba zai iya ba. Saboda haka yanzu samarin ma sai ta rarraba su, kowa da tarar da za ta ɗora masa. To kuma kun san yadda samarin yau suke. Yanzu fa galibin 'yan mata a sanadin wannan muguwar al'adar ake keta mutuncinsu. Iyayen ba su san wannan ba su sani. Kai kana zaune, kana zaune, baka san me ke faruwa ba, shawara ki yarka ta yi anko kala biyar a wani biki, baka bincika ba a ina ta samu, waye ba ta kuɗin. Samari suke ɗinka musu. Kuma wallahi azimu, waɗannan samarin da suke ɗinka musu akwai buƙatar da suke samu a wajensu. Wannan shi ne bala'in da masifar da muka samu kanmu a ciki. Ko ka san wani daga cikin samarin yana gaya mun, ya ce ai ka bar ma maganar amara, ƙawayen amarya, wannan cire maganar su gefe, ita amaryar kanta bata tsira ba. Halin da muka samu kanmu, amaryar kanta tana son ta yi kaza, ta yi bajinta iri kaza, ta yi kaza, ta san mijin da zai aure ta ba zai mata wannan abun ba, kuma a gidansu ba za a mata ba. To ita kanta amaryar sai ta sa kanta a kasuwa. Akwai waɗanda su irin wannan ɗin dama suke jira, ki zo da buƙatar ki, su ma dama da tasu. Wahalar da aka yi miki na gyara ki da shirya ki don ki je gidan mijinki tsaf, su kuma dama jira suke yi. Saboda haka ko nawa ne, saboda ɗaurin gindin Iblis, wallahi ko nawa ne za su baki ke amaryar, su yi abin da za su yi da ke, su baki abin da suke so. Su wallahi amaren ma ba su tsira ba. Wannan wanda yake gaya min ya ce shi wallahi bai dai ce min shi ba ne yayi, ya ce min amma shi ga nauni. To ni ma kuma ban matsa da bincike ganowa a shi din ne ko ba shi ba. Don wayannan da muke hira da su ba fa tubabbu ba ne, ba su tuba ba, suna na a filin daga. Wallahi tallahi suna na a filin daga. Illa iyaka dai na musu wa'azi nace ku ji tsoron Allah, wallahi kama tadinu tudan. Kaga yadda kuke yin nan, wallahi haka za a muku. Wannan shine halin da mu. To kaga bukukuwa sun zama bala'i, sun zama masifa, wanda ya kamata yanzu a ce hukumomi su shiga a daƙile wannan iskanci. Kuma dole mu ta tarbiyyantar da 'ya'yanmu, muna wayar da su wannan abun ba burgewa a ciki, ba wani abun gwaninta a ciki. Bikin da ya fi albarka a wajen Allah shine wanda aka taƙaita ɗawainiyar cikinsa. Meye ne aure? Zama fa na baka na karɓa, shi ke na fa shine aure. A minti 2 fa an gama, na baka na karɓa, shi ke na aure ya kullu. Ina da ya, kana buƙata kawai, ina so na baka, shi ke na ba an gama aure. Daga nan kama ta ku tafi. Ko ni da kai muka yi a ɗaki, shi kenan fa ta zama matarka. Kawai abin da aka ce, kafin ka yi dukuli da ita, nemi mutum biyu adalai ka shaida musu. Kar ku ga na shiga ɗakin nan da yarinyar nan, aurenta aka bani, ba daduro bace. Shi kenan magana ta kare. Duk wani abu fa da ka san fa ana yi, mu muka ɗora wa kanmu. To me yasa har za mu ɗora wa kanmu abin da zai zo ya rushe abin da muka ƙare rayuwarmu muna gina shi? Yanzu akwai masifar da ta wuce haka kawai saboda wani ankon banza a zo abin da ka gina ƙarar da rayuwarka kana gina wa ‘yarka a zo a rusa shi? Me ya riba ka? Domin iyaye fa sun fi laifi a wannan. Kana ganin ‘yarka ta sa biyar ta wanke 10, baka taɓa bincika ba a ina kika samu, waye baki.
Wannan wajibi ne iyaye su bibi wannan. Ai tana aiki, aikin nata ya kai mata wannan. Kai kana tsammanin a yadda mata suke da son kuɗi, za ta ɗau kuɗinta na gumin aikin nata ta je ta yi wannan? To wallahi tallahi, wannan ranakun da aka fito da su, wato bala'in da ke cikin su da barazanar da yake mana ba kaɗan bane. Yanzu kwanan nan na gani wani ya auri mata, in ka ga shagalin bikin da aka yi, wallahi malam, in ka ga irin biki haka aka shafe sati guda ana biki. A Kano abin ya faru. Amma yanzu an yi walle walle, an yi tsine tsine. Bayan an gama bikin, sun je abin nan, tana ta laulayi. Shikenan sai ya ce ya kamata su je asibiti. Shikenan aka ɗau sample ɗinta. Kawai likita ya zo yana ce mai "Congratulation." Ya ce ya me bare? Ya ce ai tana da juna biyu, yanzu ya shiga wata 3. Ya ce a miƙe, kuma an yi aure sati ɗaya. Wallahi tallahi, wannan fa a cikin satin nan fa abin ya faru a Kano. A cikin satin nan an shafe sati guda a yi wannan, je kaza, night kaza, je kaza, night kaza, sati guda ana biki. Bayan an gama ta kama laulayi, suna zuwa asibiti, likita ya fito bayan an ɗau sample ɗinta ya ce mai "Congratulation." A wurin suka yi tsine-tsine, ya kama gabansa, ta kama gabanta, auren ya watse. To wannan fa duk yana da nasaba da wannan bala'in da muke ciki. Kunnen yara ya ƙeƙashe, yara ne 'yan sakandare amma idan su ya rufe, kawai me za su yi su burge. Sannan mutane sun lalace. Matarka ta sunna, an zo an yi hotuna, an yi menene, wancan ya sa a status ɗinsa, wannan ya sa, duk wata kwalliya da ya kamata a ce kai da ka biya sadaki kai kaɗai za ka gani, kowa a duniya ya gani. Masu kambun baka da mayu da kwarata da duk wasu shedanu, kowa ya gani. Kowa abin da ya kudure a zuciyarsa game da matarka daban. Ya za ka yi ka zauna lafiya? Ya za a yi ka ga da kyau? Ya matsaloli ba za su dabaibaye rayuwar mu ta auratayya ba? Duk abu ya ginu akan sha'awa. Matarka tana gidanka, amma wani yana can yana ta tunani kala-kala a kanta, kuma kai ka buɗe ƙofa. Yanzu samari sai ka samu mutum 10, har wanda ake ganin su kamar ustazai masu addini, wallahi tallahi da ƙyar ka samu wanda zai kuɓuta daga wannan. Akwai abokinmu da ya aure, aka zo za a yi wannan shaƙiyancin, ya ce ba zai je ba. In ka ga rigimar da aka yi, wallahi sai ka yi mamaki. Tsakanin amaryar da danginta, wai ya ci mutuncinta, ya ce shi ba zai je wannan wajen ba. Halin da muka samu kanmu a ciki kenan. To da wuya ka samu. To shi yanzu wannan gwarzo ne, ya jajircen, ya ce sai dai a yi da abin da za a yi, ba zai je ba. Amma sai ka ga saurayi da addininsa ya tafi ya je shi, har wani ma kaga wai da sunan dan ya burge ko wani abu, har rawa yake. Kwanan nan aka sako wani, kaga kana ganin sa ka san dai wannan a dai zahiri ustaz ne, amma gashi nan yana rawa yana juyi. Wallahi tallahi na ga wani akwai yana cewa wannan ba ya raba wa shedan hankali, shedan ya kasa gane wannan nasa ne ko. Wallahi mal halin da ake ciki kenan. Kaga yarinya kamar mutum mai kirki, amma aurenta yana zuwa shikenan duk sai ta zama wani abu daban. Ka san ta tana sa hijabi tana ba, sai ka rasa to duk tsawon rayuwarta da ke tana sa hijabin, me amfanin sa? Yanzu rana a ɗaka ta zo ta cire shi, ta jefar, ta ɗama can, ta ɗama nan. Ina iyaye suke? Ya ba kwa kishin ƴaƴanku? Me ya same ku? To laifin mutane biyu ne. Iyaye su ne manyan masu laifi. Wai uba za ka aurar da ‘yarka saboda lusaranci da lalacewa da mutuwar zuciya da biyewa shedan, wai ba kai za ka zauna ka ce ga yadda za a yi bikin ba, ba kai za ka ce ga yadda bikin zai kasance ba. Shi ke wannan abu ne na yara, kai naka kawai ka zo masallaci da dogon carbi a ɗaura aure, shikenan ka bar wa yara su je koma menene ai. Kuma in abin ya rikice, kai ma baka tsira ba. In rigimar aure ta tashi, gaban ka za a yi ta zuwa, kai ne jinin ka zai ta hawa. Me yasa ba za ka ce kai ga na baka yata, amma ni ba ga yadda biki na zai kasance, ban yadda ai wani abu na saban Allah ba? In kuma kai ni da kai. Yanzu iyaye nawa suke yin wannan? Za ka yi wa ɗanka aure, ba za ka zauna ka kalle shi ka ce ka ganka duk shegantakan nan da ake ta zamani wanda abokai suke yi, ni ban yadda kai ba. Iyaye sun bar daurin su, role ɗin da ya kamata a ce su suke playing, sun watsar. Me za ku je ku ga Allah? Ina ku anfusakum wa ahlikum nara take. Sannan kai kuma miji, kai shedani, wai kai kana ji da jini a jika, kai kana so ka burge, ai wannan wai lokacin ka ne. Wani shedanin abokin ka ya zo ne ma huɗu ba, ai wannan lokacin ka ne, in baka farin ciki a ranar auren ka ba, yaushe zaka? Wa ya hana ka farin ciki? Wannan fa fito na fito da Allah ne. Wato nunawa kake kamar hanyar da Allah ya ce mu bi farin ciki, kai baka yarda da ita ba.
Wannan ba za a yi farin ciki ba. Kai sai an saba wa Allah shine za a yi farin ciki a wajenka. To wannan Allah ya keɓo mu, Allah ya kare. Saboda haka lallai akwai buƙatar sha'anin yadda aurarrakin mu, bukukuwan mu na aure suke wakana. Lallai akwai buƙatar mai nazari. Mun ɗebo miyagun ɗabi'u na kafirai waɗanda ba na musulmi ba, mun shigo da su cikin auratayyar mu. Yanzu da yawa suna son su yi aure, ba su da halin da za a yi wannan. Shi yasa yanzu ka je birane ka gani, wallahi duk yarinyar da ka tunkare ta, in ka nuna kai ba za a yi waɗannan abubuwan ba, ba za ta ƙara sauraron ka ba. Ka ce ai wannan dai waye kamu menene kaza, a je aka kama event center a ta abubuwa na saban Allah, ba za ka yi ba. Wallahi kafin ka samu mai aurenka sai wadda ta fito daga babban gida, ina nufin gidan tarbiyya. To saboda haka lallai wannan abu ne da ya kamata malamai su yawaita wa'azi akai, domin barna ce mai girma, amma yadda muke mu'amalantar ta sai muna duba muna ganin kamar ba wani abu ba ne. Nahsabuhu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Allah ya keɓo mu, Allah kuma ya ganar da mu.